أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a wanda ya dace da 11 ga watan Zulqaida, 11 ne ko? Ga watan Zulqaida, watan 11 a wannan shekara ta 1420 daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 2 ga watan biyun shekara ta 2001 miladiya. Darasinmu na farko kenan yau a cikin suratu Yusuf alaihi salam, domin darasin ƙarshe mun tsaya ne a ƙarshen suratu Hud. Suratu Yusuf 111 aya. Suratu Yusuf tana kunshe da aya 111. Wa mawdu'uha ar-ra'is al-aqidatu wa ma yaqumu 'alayha fi hayati an-nas min rawabit al-ukhuwati wal usrati. Babban abin da wannan sura za ta karantar shine abin da ya shafi aqida da kuma irin abin da aqida ta giginuwa akai min rawabitul ukhuwa, na kullace-kullace na yan uwantakar musulunci, menene haƙƙi na dangantakar musulunci, wal usra, da kuma zamantakewar iyali, wan nuzumul ijtima'iyya, da tsare-tsaren zaman tare, wane da wane, wane da matarsa, wane da makwabcinsa, wa ma ya ta'allaqu bi zalika, da duk abin da yake ratayewa da irin wannan ɓangare, shi za mu gani cikin sura din. Wa fiha tasliyatu lin nabi sallallahu alaihi wa sallam. A cikin wannan sura akwai kwantar da hankalin manzon Allah da lallashinsa, bima laqahu min adal aqaribi wal aba'id, dangane da irin abin da yake cin karo da shi na cutaswar al aqarib, dangi na kusa, wal aba'id, ko kuma waɗanda suke na nesa, dan ya ga irin abin da Annabi Yusuf alaihi salam ya ci karo da shi, sai ya haƙuri irin yadda shi ma ya haƙuri. An gane ko? Kuma suratu Yusuf tana da wata miza, ko kuma ce kissar Annabi Yusuf alaihi salam tana da wata miza. Galibi kissoshin annabawa an gutsutsura su a wurare daban-daban cikin Alkur'ani. Ɗauki annabi Adam alaihi salam, zaman sa a cikin aljanna, gwagwarmayarsa da Iblis, za a gashi ya zo cikin suratul Baqara, gashi ya zo cikin suratul Araf, ya zo cikin suratul Taha, da kuma waɗansu ɓangarori kaɗan kaɗan can da can. Haka kisar Annabi Musa alaihi salam, ga ta cikin suratul Baqara, ga ta cikin suratul Araf, ga ta cikin suratul Yunus, ga ta waɗansu wurare daban-daban, Shu'ara da sauransu, da Alqasas da Annaml, duk ta zo a cikin nan gurin. Ha kuma kisar abun nan, amma Annabi Yusuf alaihi salam gaba ɗaya kisarsa ta tattaru ne cikin sura ɗaya. Yana daga cikin miza na kisar Annabi Yusuf, an haɗa ta, an tattare ta, an cure ta a cikin sura ɗaya, ita ce suratu Yusuf. Banda nan duk inda kaga ambaton Annabi Yusuf ya zo, to ba dan a baka kisar ba ne, sai dai a ambace shi cikin jerin annabawa, kamar yadda ya zo cikin suratul An'am a cikin jerin annabawa, can cikin watilka hujjatuna atainaha Ibrahima wa Zakariya wa Yahya wa har zuwa ƙarshe, an ambaci Annabi Yusuf a nan a cikin jeri. Haka a cikin suratul Ghafir aka ce walaqad ja'akum Yusufu min qablu bil bayyinati fama zaltum fi shakkin mimma ja'akum bihi hatta idza halaka qultum, zuwa ƙarshe. Amma dai kissar gaba ɗaya an tattare ta cikin nan gurin. Yana daga cikin miza ko kuma abin da kissar Annabi Yusuf ta kaɗaita da sauran kissoshi na annabawa, ta kaɗaita da kasancewa ta cikin sura ɗaya. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya mana jagoranci wajen fahimtar daidai da faɗar daidai da kuma aikata daidai. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Bayan bismillah, Ubangiji ce alif lam ra. Waɗannan haruffa guda uku, da alifin da lamun da ra, Ubangiji ne ta'ala kadai ya san me yake nufi da su in an haɗa su a cure. Amma in an ware su daban, mun san alifin harafi ne cikin huruful hijaiyya, haka lamun ma, haka ra'un ma, kowanne ɗaya daga cikin su Ɗaya ne daga cikin huruful hija'iyya as-samaniyatu wal 20, guda 28 waɗanda ake kira huruful mabani, wato harfa da ake ginan kalmomi da su, wanda sun sha bamban da huruful ma'ani, harfa ma'abuta ma'ana, kamar su ala, kamar su min, kamar su ila da fi. Wannan huruful ma'ani kenan, domin kowane harafi ɗaya yana da ma'anarsa. Min ko dai ta zanto tabi'idiyya ko kuma ibtida'iyya. Ala tadullu ala al-uluwi, kamar yadda fi tadullu ala zarf, kamar yadda ila tadullu ala al-ghaya, hatta kuma tana nuna gaya da kuma waɗansu al'amura. Amma da alifin da lamun da ra, ko kuma alifin da lamun da mim ko makamantansu, su huruful mabani ne, da su ake hada wato kalmomi na Larabci. Da kuma muka faɗa a wani lokaci da ya wuce baya, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa abin da waɗannan haruffa suke nuna izina, kamar sanarwa ne ga Larabawa cewa Alƙur'anin nan da kuke ji da gani, kalmomin da ke cikinsa kalmomi ne na Larabci irin waɗanda kuka sani, waɗanda aka gina su da haruffan da kuka sani, kamar su alifun, kamar su lamun, kamar su ra'un da sauransu. In ko har ya zanto Larabci ne irin wanda kuka sani, gashi kuma an kalubalance ku ku kawo irinsa kun kasa, wannan babban dalili ne bisa ga cewa Qur'ani wahayi ne daga Allah, ba zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne, ba kirkiro shi yayi ba, wahayi ne saukakke daga Allah. Alif lam ra, tilka ayatul kitabil mubin. Tilka ayatul kitab, waɗannan ayoyi ne na littafi al-mubin, wanda yake mabayyani, littafin da ke bayyana abin da Allah ke so da kuma wanda baya so, wanda yake so dan a aikata, wanda baya so dan a nisanta. Imamu Qatada yake cewa i wallahi lamubinun bayyana Allahu hudahu wa rushdahu. Yace eh wallahi alqur'ani littafi ne wanda da shi Allah ya bayyana shiriyarsa, wanda duk ke neman shiriya to duk abin da ya kawo a matsayin shiriya dole Qur'ani ya gaskata abin kafin ya zama shiriya. Yan alqur'ani bai gaskata abu ba, babu yadda za a abu ya ansa sunan shiriya. Tilka ayatul kitabil mubin, inna anzalnahu qur'anan arabiyya, lalle mun saukar da shi qur'anan a matsayin abin karantawa, arabiyyan, wanda aka saukar da shi da harshen Larabci, la'allakum taqilun, domin ku hankalci abin da ke cikin sa, tafhamuna ma'anihi, ku fahimci ma'anoninsa kuma ku yi aiki da su. To sai Allah ce.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Hadisi ya tabbata cikin Mustadrakul Hakim ala Sahihaini da kuma as-Sahih na Ibn Hibban al-Busti da kuma ad-Diya al-Mukhtara na al-Maqdisi, dukkaninsu da sanadinsu zuwa ga Sa'ad bin Abi Waqqas, Allah shi kare da gare shi, dangane da fassarar wannan aya, nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima auhayna ilayka. Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce unzila alqur'anu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, an saukar da alqur'ani wani ɓangare na ayoyinsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, fatalahu alaihim zamanan, ya karantar da mutanensa wani zamani, waɗansu lokuta sanannu. Faƙalu ya Rasulallah, sai sahabbai suka ce ya manzan Allah, law qasasta alaina, cikin abin da aka saukar maka ina ma ka kissanta mana kissoshin mutanen da, saboda dan adam an ɗabi'antar da shi akan son labari. Shi yasa yana daga cikin dabarun karantarwa ko ga karantarwa ta zamani, musamman mai karantar da yara ko matasa, ya kasance yana ɗan ba su kissoshi, dan kissa tana ɗaukewa mutum kewa, tana sa masa lokaci mai tsawo sai ya gan shi kaman gajere ne. Kuma ana iya jan hankalin shi ta hanyar kissa a cusa masa wani abin da ake so ya yi ko a cusa masa wani abin da ake so ya kyamata. Suka ce da manzon Allah, law qasasta alaina, ina ma ka ba mu waɗansu kissoshi. Fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah ya saukar da nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas, lalle mu za mu kissanta maka mafi kyawun kissoshi, mafi tsaftar kissa, kissa ba ta wasan kwaikwayo ba, kissa ba wadda wani marubuci ya zauna ya kashe dare ya kitsa ta ya tsara mata jaruman cikinta da mazajen cikinta ba, a'a kisas waqi'iyya, kissoshi wanda sun faru a wani lokaci na tarihi a baya, kissoshi na gaske wanda ba tatsuniya ba.
Bima auhayna ilayka hadha alquran, saboda irin abin da muke maka wahayi na wannan alqur'ani mai girma. A cikin sa ne za mu kissanta maka, za mu faɗa maka wato wani abu na kissoshi. Wa in kunta min qablihi, ko da yake da ka kasance min qablihi, kafin saukar da alqur'ani a kanka, lamin alghafilin, kana cikin waɗanda suka gafala dangane da kissar annabawa da suka wuce baya. Domin kissar annabawa, Annabi Yusuf alaihi salam, Annabi Musa, Annabi Isa, Zakariya, Dawud, Sulaiman da sauran annabawa, al'amurra ne na gaibu da ya riga ya wuce, ba a iya gane su sai ta fuskar wahayi. Da haka da can kafin a saukar maka da alqur'ani baka san menene za a saukar maka ba. Wa in kunta, in din dan mukhaffafa min thaqila, wa innahu, yadda al'amari yake, kunta ka kasance min qablihi, ay min qabli inzalil qur'ani alayka, kafin saukar da alqur'ani a kanka, lamin al-ghafilin, kana cikin waɗanda suka gafala, ma'ana waɗanda ba su san kissar Annabi Yusuf ko kissar annabawa da suka gabace su ba. Lokacin da aka saukar da wannan, mai ya faru? Tala, sai manzon Allah ya karanta musu ita. Fatalaha Rasulullahi zamanan, faqalu, sai suka sake cewa ya Rasulullah, law haddathana, to ka ba mu wani hadisi mana, ba mu wani bayani, ba mu wani labari. Fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah ya saukar da Allahu nazzala ahsanal hadisi kitaban mutashabihan mathani taqsha'iru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah dhalika hudallahi yahdi bihi man yasha wa man yudlilillahu fama lahu min had. Wannan ayar sai aka saukar da ita. A nan gurin cikin Raddul Azhan mala ya ce ahsanul Qasas, al Qasas ɗin nan jam'u qissa, jam'i ne na qissa, asluhu min qassal khabar. Asalin yadda kalmar take a larabci, Laraba sukan ce qassal khabara, qassa fi'li madi, yaqussu shine mudari'i. Idan an ce qassal khabara, ma'ana idza tatabba'ahu, idan ya bibici abu, ya bi diddigin labari idan ya faɗa ma wani. Wa inna ma summiyatul hikayatu qissa, ita hikaya an sa mata suna qissa, li'anna alladhi yaqussu alhadisa yadhkuruhu shay'an fa shay'a, domin duk wanda ya zo zai baka kissar wani jarumi cikin jarumai, wani annabi cikin annabawa, wani manzo cikin manzanni, ko wani salihin bawa cikin salihai, in zai labarta maka labarin yana baka shine fai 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 fai, shay'an fa shay'an, shafi shafi. Ya faro maka yarintarsa, an gama da yarinta, samartakarsa, an gama da masaka, gwagwarmayarsa ta rayuwa, an gama da wannan, tsufansa, an gama da wannan, mutuwarsa. Yusuf ahsanul qasasi, lallai kisar Annabi Yusuf tana cikin mafi kyawun kissoshi, lima fiha min al-hikami, don abin da ke cikin ta na hikimomi, wan nukati, da kuma fa'idoji masu tarin yawa. An nukat jam'i ne na nukta, idan an ce nukta fa'ida kenan. Wasiyarul muluk, da kuma labarin sarakuna waɗanda mulkin su ya bunƙasa, wal mamalik, da kuma labarin dauloli ko kuma a'a waɗansu bayi da aka mallaka, wal ulama, da labarin waɗansu zaratan malamai, wa makrun nisa, haka kissar ta ƙunshi makircin mata da kulle-kullen su, wasabru alal adha, ta nuna mana kuma yadda mutum zai haƙuri kan cutaswa, wa tajawuz anhu, ya yafe idan an cutar da shi din, ahsana tajawuz, yafewa kyakkyawa, wa ghairu zalika min al fawaid sharifa, banda wannan ma akwai fa'idoji masu girma. Qala Ata'u, Ata'u bin Abi Rabah, tabi'i ne cikin tabi'ai, talibin Abdullah bin Abbas, ya ce la yasma'u surata Yusuf mahzunun illa staraha ilaiha, ba wani mutum da bakin ciki ya kanannade shi ta ko ina da zai saurari suratu Yusuf ya fahimci kissar da take ciki face sai ya samu hutu a ciki. Duk wanda damuwa ta dame shi, al'amura suka rikice masa, kuɗin kwangila sun makale masa, an raba mukami ba a bashi ba bayan da shi aka yi yaƙin neman zaɓe, yana son a bashi wani ba a bashi ba, sai ya samu kissar Annabi Yusuf, sai ya saurara, sai ya ji, ya karanta a fassarar Hausa ko fassarar Turanci, ko ya ji kaset din, sai ya ji ya huta. Duk abin da ya rasa na mukami sai ya ji ya dan samu hutun zuciya. Haka Qatada ya faɗa. Ahsan al-qasas bima awhayna ilayka hadha al-qur'ana wa in kunta min qablihi lamin al-ghafilin. To sai Allah ce:
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
Iz qala Yusuf, ambata musu lokacin da Annabi Yusuf ya faɗa li abihi, ga mahaifinsa. Mahaifin nan nasa shine Annabi Yaqub dan Annabi Ishaq, shi kuma Annabi Ishaq dan Annabi Ibrahim alaihi salam. Da haka ake kiran Annabi Yusuf alaihi salam al-Karim ibn al-Karim ibn al-Karim ibn al-Karim. Huwa karimun wa abuhu karimun Wa jadduhu karimun wa jaddu abihi karimun. Wato kaga silsilar annabawa kenan. Al-karim ibn al-karim ibn al-karim ibn al-karim, haka manzo Allah ya faɗa cikin hadisin Bukhari. Tuna lokacin da Annabi Yusuf ya faɗa li abihi ga mahaifinsa, ya ce ya abati. Asalin kalmar ya abati ya abi ne, wannan ya'ul idafa sai aka mayar da ita ta, wato kamar yadda ta'ut ta anisi take cikin kalma. Ina fata an fahimta. Saboda haka zaki cewa ya abati, dan haka aka yi mata wasalin ƙasa dan ta dace da abin da ya kamata ya ta samu a can wajen ya abi, ko da yake ya din a can gurin sakina ce, amma kuma qabla ha sukunun ke qabla ha kasrun. To a nan gurin sai aka ce ya abati. A Larabawa ma wani lokacin sukan ce ya abata ko ya abata, su sa alif a gabanta, duka dai ɗaya ne. Ya abati ya ce ya mahaifina, inni ra'aitu ahada ashara kaukaban, lalle ni na ga ahada ashara kaukaban, taurari 11, wa shamsa wal qamara, kuma na ga rana da wata, ra'aituhum, lalle na gansu, li sajidina, suna sujada gare ni. Malai ce jumi'a bil ya'i wan nun lil wasfi, sajidina a madadin a ce sajidat, domin da rana da wata da taurari 11 waɗannan laisu min al-uqala, ba sa cikin ma'abota hankali. To da ba za a ce sajiduna ba, tunda sajidun ko sajidin sifa ce ta ma'abota hankali. A ka'idar larabci da sai a ce ra'aituhunna li sajidatin, dan shine jam'i na ma'abota hankali. Ka'idar larabci duk abin da ba mai hankali ba, kamar ruwa, kamar dutse, kamar itace, kamar gida, kamar makaranta, duk abin da yake ba rai ne ma'abucin hankali ba irin na dan adam, in an tashi yin jam'in sa ana yin jam'i ne na almu'annas, ana masa jam'u ta'anis. An gane ko? To amma sai aka ce ra'aituhum, kaga aka ba su lamirin masu hankali, sannan li sajidina kuma aka sake ba su lamiri na masu hankali. Malai ce jumi'a bil ya'i wan nuni, an yi musu jam'i tare da ya da nun lil wasfi bi sujudi, dan asiffanta su da abin da mai hankali ke yi shine sujada. An gane ko? Domin as-sujud la yata'atta illa min al-uqala, da haka sai aka ba su siffa ta al-uqala, domin as-sujud la yata'atta illa min al-uqala bis sujud alladhi huwa min sifat al-uqala. Wato na gansu suna yi mun sujada, rana da wata tare da taurari 11. Wannan ya gansu ne a cikin mafarki. Mafarkin annabawa kuma gaskiya ne. Duk abin da Allah ya nuna masa ɗin nan lalle zai zo ya bayyana nan gaba. Fassarar wannan mafarki za ta zo nan gaba, sai idan mun je kusa da ƙarshen kisar da kansa zai ce ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan wa qad ahsana bi iz akhrajani min as-sijni wa ja'a bikum min al-badwi min ba'di an nazagha ash-shaytanu bayni wa bayna ikhwati inna rabbi latifun lima yasha innahu huwal alimul Hakim. Can za mu ga wannan fassarar wannan mafarki, amma a nan dai gashi ya ga mafarki, gashi kuma ya zo yana labartawa mahaifinsa wannan mafarki. To me mahaifinsa ya ce bayan an labarta masa mafarki? Sai ce me?
قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
Sai mahaifin ya ce ya bunayya, ya kai ɗana, la taqasusu uyaka, kar ka kissanta wannan labarin mafarki naka ala ikhwatika ga ƴan uwanka, fa yakidu laka kaida, sai su maka kaidi, mummunan kaidi, yahtalu fi halakika, za su yi duk yadda za su yi su halakar da kai, hasadan, don yin hasada, li ilmihim bi ta'wiliha, dan za su iya gane cewa wannan mafarkin alama ce ta kyakkyawan mafarki ne, in har fassararsa ta tabbata za ka samu ɗaukakuwa a kansu, su ko ba sa son haka. Min annahum alkawakib, kila su fahimci cewa su ne taurarin, wa shamsu wal qamar, wa shamsu kuma ummuk, rana ko mahaifiyarka kenan, wal qamar wata kuma abuk mahaifinka kenan. Kar ka labarta musu wannan kisa dan kar su je su gano, in sun gano sai su yi maka kaidi, sai su hana ka sakat. Inna shaytana lil insani aduwwun mubin, lalle shaytan dangane da dan adam makiyi ne mabayyani, zahirul adawa, mai matuƙar bayyana kiyayya ne ga dan adam. Malamai suka ce ƙarƙashin wannan kenan ya halatta mutum ya ɓoye dukkan abin da ya san in ya faɗa za a yi masa hasada. Idan ka samu wani ci gaba a cikin rayuwa, ka samu wani matsayi, ka samu wani mukami, ba wanda ya kamata ka faɗawa sai wanda ka san cewa zai maka nasiha kuma zai taya ka farin ciki kuma.
Amma duk wanda kasancewa zai maka hasada, zai maka kyashi, sai ka ƙyale, kar ka faɗa masa. Suka ce ya halatta ka ɓoye, tun daga shi Annabi Yaqub ya hana ɗansa labartawa yan uwansa labarin abin da yake ɗauke da shi na farin ciki. Waɗansu malaman suka ce idan ya riga ya bayyana babu komai, dan kila ma in baka faɗa ba zai gani ta wata hanya, amma kafin ya bayyana an yi maka alƙawali, to kar ka faɗawa wani kyakkyawan alƙawalin da aka yi maka, dan kare zai gurɓata ma lamari. An ce za ka samu aiki iri kaza, za a naɗa ka mukami kaza, za a yi maka kaza, to kar ka labartawa kowa sai wanda ka san zai taya ka da addu'a ta gari kan ka samu wannan abin, kuma abin ya zama alheri gare ka. Amma wanda ka san in ka faɗa zai bi dare ya je ya lalata al'amura, to baya da amfani ka faɗa masa. Tun daga shi annabi ma an hana shi. Kar ka ce ai kai ka dogara ga Allah, duk abin da za ta faru ta faru, lan yusibana illa ma kataballahu lana. Annabawa sun fi ka sanin wannan matsayin, amma tare da haka suke bin kafa kafa. Tare da haka annabi ke cewa mutane khuzu hizrakum fanfiru thubatin aw infiru jami'a. Lalle sai ka shiga taitayinka akan duk abin da kasancewa wani zai iya cutar da kai ko su wani za su iya cutar da kai. An gane ko? La taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida inna ash-shaytana lil insani aduwwun mubin. Sai Allah ce.
وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم.
Wa kazalika yajtabika rabbuka, kamar haka ne Ubangijinka ya zaɓe ka, wa yu'allimuka, kuma zai sanar da kai, min ta'wil al ahadith, wani ɓangare na fassarar labarai. Al ahadith, waɗansu suka ce jam'i ne na hadith, wato jam'i ne na hadith. To a nan malamai na fassara guda biyu dangane da ta'wil al ahadith. Waɗansu suka ce abin da ake nufi da Allah zai sanar da kai wani ɓangare na ta'awil al ahadith, ma'ana fassarar mafarki. Al ahadith din ana nufin ar-ru'ya, ar-ru'a, mafarke mafarke da mutane za su gani, zaka iya fassara su, Allah zai sanar da kai wannan. Waɗansu suka ce a'a, al ahadith da ake nufi jam'i ne na hadith. Abinda kuma ake nufi da hadith a nan shine dukkan wani littafi da aka saukar kafin Annabi Yusuf din alaihi salam, kamar littafin da aka saukarwa mahaifinsa Yaqub, littafin da aka saukarwa kakansa Ishaq, littafin da aka biya Annabi Ibrahim, suhufi Ibrahim. Wannan Allah zai sanar da kai sanin fassarar waɗannan al'amura ta yadda zaka rinka sanar da mutanen zamanin ka. An gane ko? To kuma kowanne daga ciki akwai abin da ke gaskata shi. Idan mun ce yu'allimuka min ta'wil al-ahadith, wannan yana nuna fassarar mafarki. To mun ga inda ya fassara mafarki din, lokacin da mutum guda biyu suka zo cikin kurkuku suka same shi, ɗayan sa ya ce inni arani asru khamra, ɗayan sa ya ce inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan ta'kulu at-tayru minhu nabbi'na bi ta'wilihi, ya ko fassara musu wannan mafarki. La yatikuma ta'amun turzaqanihi illa nabba'tukuma bi ta'wilihi qabla an ya'tiyakuma zalikuma mimma allamani rabbi. Haka lokacin da sarkin garin ne mafarki, aka tura wani je same shi ce Yusufu ayyuha siddiqu aftina fi sab'i baqaratin simanin ya'kuluhunna sab'un ijab wa zuwa ƙarshe ya ce tazra'una sab'a sinina da'aba fama hasattum fazaruhu fi sunbulihi illa qalilan mimma ta'kulun thumma yati min ba'da zalika sab'un shidadun ya'kulna ma qaddamtum lahunna illa qalilan thumma yati min ba'da zalika amun fihi yughasu an-nas. Kaga duk wannan fasarar mafarki ce. Na ba mu ne a gurguje din na san ayar za ta zo mu fassara, amma dai al-ahadith waɗannan kenan su ne fassarar mafarki. Waɗanda kuma suka ce a'a, al-ahadith a nan ana nufin littattafai da aka saukar kan annabawan da suke kafin sa, su ma suka ce Allah ya ce walam ma balaga ashuddahu atainahu hukuman wa ilma. Kaga hukuman littafin sa kenan, ilman kuma sanin abin da littattafan da aka saukar kafin sa ya kunsa kenan. To ka iya cewa ayat tana ɗaukar ma'ana guda biyu. Lalle Annabi Yusuf alaihi salam Allah ya sanar da shi wani ɓangare na littattafan da suka gabata kafin shi, littafin da aka bai mahaifinsa ko kakansa da sauransu. Kuma Allah ya sanar da shi fasara mafarki, tun da za mu gani a cikin wannan sura yadda yake fassara waɗansu mafarkai da aka zo aka faɗa masa. Wa kadhalika yajtabika rabbuka, kamar haka ne Ubangijinka ya zaɓe ka, wa yu'allimuka, zai sanar da kai, min ta'wil al ahadith, wani sashi na fassarar mafarke mafarki. Ta'birur ru'ya, wato shi fassara mafarki kenan, Wa hiya ma yura fi nawmi, shine abin da ake gani cikin barci. Wa summiyat ahadithu, an sawa mafarkai suna ahadithu, li'annaha ahadithul malak, domin labarai ne da mala'ika ke labarta wa dan adam, in kana sadiqa, in dai mafarkin ya zama na gaske. Wa ahadithu shaitan, ko kuma labarai ne da shaitan ke jefa wasu wasi a cikin zuciyar dan adam in mafarkin ba na gaske ba ne. Wan nafs, ko kuma labarai ne na zuciya, in kanar kaziba, in ta zanto mafarki ne na ƙarya. An gane ko? Ya tabbata cikin hadisin Bukhari daga Abu Qatada al-Ansari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ar-ru'ya as-salihah min Allah, kyakkyawan mafarki daga Allah ne. Duk inda ka ga mafarki wanda yake akwai farin ciki a ciki, akwai wani cin nasara tattare da kai, abin alheri ne gare ka a addinin ka da duniyarka, to ka tabbatar cewa wannan albushir ne daga Allah. Ina fata an fahimta. Wal hulum min ash-shaytan, amma mummunan mafarki wannan daga shaytan ne. Dukkan wanda ya mafarki ya ga ya sha da kyar, to shaytan ne kawai yake so ya firgita ka. Kar ka zo ka yi wani camfe camfe, ka yi wani abun nan. Sai manzo Allah ya ce fa iza haluma ahadukum, idan ɗayan ku yayi mummunan mafarki, fal yata'awwaz minhu, ya nemi tsari daga abin nan da ya gani, wal yabsuq an shimalihi, yayi tofi, yayi isti'aza an shimalihi ga hagun ɗinsa. An gane ku? Yayi isti'aza, ya tofa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya tofa, ya a'udhu billahi, ya tofa har sau uku a hagun ɗinsa, fa innaha la tadurruhu, wannan mafarkin ba zai cutar da shi insha Allah. Kaga yadda sunnar manzo Allah take. In ka ga kyakkyawan mafarki sai ka sa rai cewa wannan albishir ne daga Allah, sawa'un kai ne ka gani ko wani ne ya gane ma kyakkyawan abu cikin mafarki. Mun karanta wannan lokacin da muke tafsirin suratul Yunus, in ba kuma manta ba. Bushara ce da Allah ce lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Karkashin wannan mun kawo hadisin da suke nuna haka. Amma idan mutum ya ga mummunan mafarki, to wannan daga shedan ne. Wannan mummunan mafarki, ka sha da kyar ne, an maka doka ne, an cire ka ne daga wani mukami, a wata barazana ka gani, duk wannan daga shedan ne. A mafarki ne na saduwa da mace, wannan duk daga shedan ne. An gane ko? To sai mutum yayi isti'aza kenan, ya nemi tsari, ya tofa a hagun ɗinsa, wato ainihin har sau uku. Wannan hadisi Imam Bukhari ya nuna, ya kawo shi, ya rawaito shi cikin ingantaccen littafinsa. Akwai wani hadisin daban na Imam Ibn Majah, yana da kyau mu kawo shi a wannan wuri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ar-ru'ya ala rijli ta'irin ma lam tu'abbar. Akwai kasan wanda da yayi mafarki sai je tambayi malami, na yi mafarki kaza, me kaza. Akwai wanda da ta yi mafarki hankalinta baya kwanta sai ta tambayi wani malami. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa shi dai mafarki kan kamar yana rataye ne da kafar tsuntsu, matuƙar ba a fassara shi ba. Ma'ana yadda ya dira akan ka zai iya tashi kuma ya dira ina akan wani. Mai yiwa abin kai ne zai shafa, mai yiwa bai kai zai shafa ba. In kai shiru sai ka ƙyale, ya ce ba matuƙar ba a fassara ba. Fa idza ubbirat, in ko kai da aka fassara maka, waqa'at, to sai ya faru. To dan Allah idan kai mummuna mafarki me ya kamata kai? Ka faɗa ko duk da ka faɗa waɗansu irin malaman nan masu kankan ba, kaga dama dai abin da zai faɗa maka gaibu ne, kuma ya zo maka mummunan fassara, ya ce sai ka yi sadaka da allura ko da man shanu ko da waina masa yar Bauchi ko da menene, duk ka wahalar da kanka. Allah ko da farar kaza ko mai wake wake, sai wannan abin da ya faɗa. Me yasa da annabi ai za ku zo inda Annabi Yusuf ya abin nan da ya zo, ɗaya daga cikin su ya ce inni arani asur khamra, na gani ina tatsar inabin da ake yin giya da shi. Dama can kafin a ɗaure shi a kurkuku yana yi wa sarki giya ne. Ɗaya daga cikin su ya ce inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan ta'kulu at-tayr minhu, ya ce ni kuwa na ga na ɗauki gurasa a kaina, ga daro na gurasa ko kuma waina ko masa a kaina, tsuntsaye suna bi suna ci. Annabi Yusuf alaihi salam ya faɗa musu, ya ce amma ahadukum fa yasqi rabbahu khamra, kai da kace kayan farkin kana tatsar inabi, wannan zaka fita da kurkuku ka je ka ci gaba da shayar da sarkinka abin da kake shayar da shi. Wa amma al-akharu fa yuslabu, amma ɗayan da ya ce ya ga ya ɗauki gurasa aka tsuntsaye suna bi suna ci, to wannan za a tsire shi ne, fa ta'kulu at-tayru minhu, kuma ya kasance wato ainihin tsuntsaye sun rinka cin abin da din kansa, suna tsatsagar naman kansa ko idansa ko hancinsa, suna kwakwale idansa. To kaga daga lokacin kaga an riga an fassara musu kenan. Yazo zai janye daga baya ya ce ina qadira amdul ladhi fi, an riga an gama, rufa ya talaka kalam wa jafati suhuf, ba wani kwane-kwane da zaka yi. Ba wanda ake ba da kissa su ba ka ce wai yayan farki ya faɗo daga kan doki, haka ce me zai yi? Kan raƙumi ne. Kissar dai wata ta ce raƙumi, wata ce da kan doki. Yayan farki ya faɗo daga kan raƙumi ko da kan doki, ya ce mutuwa zai yi.
Yace sai na makalkale, wato bai karso kasa ba ke. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ar-ru'ya ala rijli ta'irin ma lam tu'abbar. Wato mafarki yana nan kamar a rataye yake da kafar tsuntsu matuƙar ba a fassara ba, malam tu'bar, matuƙar ba a fassara ba. Fa iza ubirat ko fa iza ubirat, idan aka riga aka fassara waqatu sai abin ya faru. Kala, sannan manzon Allah ya ce war ru'ya juz'un min 46 juz'an min an-nubuwa. Yace kyakkyawan mafarki ɗaya ne daga cikin kashi 46 na annabta. Kala, ya sake cewa wa asabahu kala, ina tsammanin manzon Allah ya ce la yaqussuha illa ala wadin aw dhi ra'ayin. Idan mutum yake kyakkyawan mafarki ba kowane mutum kake baiwa ba, sai wanda ka san masoyinka ne zaka labartawa, ko wanda ka san ma'abucin ra'ayi ne, ba wanda yake kawai bid'a ta cika masa ƙwaƙwalwa ba, ya yi nesa da ayoyin Qur'ani da hadisan manzon Allah, ka faɗa masa mafarki sai maka mummunan fassara. To kuma idan an fassara sai ta faru. Duk wannan ya zama adab kenan na yanda a dunkula a nan gurin sai mu fahimci cewa mafarki kashi nawa ne? Kashi biyu ne, ko dai kyakkyawa ko mummuna. Idan mutum ya kyakkyawan mafarki, wannan daga Allah ne, bushara ce. Kare faɗawa kowa sai wanda yake ƙauna, kare faɗawa wanda zai masa hasada, sannan kare faɗawa kowa sai mutumin da ya san yana da wani ɓangare na ilimin sunnar Manzon Allah, wanda ba zai zo ya maka umci ba, ya yi maka wani camfi ka zo ka abin nan da sauransu. Amma mummunan mafarki kuma nan daga shedan da idan mutum ya farka sai ya isti'aza, ko cikin barci ka farka ka ji ka farka a firgici sai ka yi isti'aza, ka tofa a hagun ɗinka har sau uku. Manzo Allah ce insha Allah wannan ba zai cutar da kai komai ba. Kar ka je ka ba wani labari kuma ya je maka mummunan fasara. Sannan kuma a wani hadisin daban manzon Allah ya nuna su mafarkai ɗin iri uku ne, ko dai abin da yake daga mala'ika ne, Allah ya so ya maka bushara, shine kyakkyawan mafarki din, ko ya zanto daga shedan ne, shine mummunan mafarki din, ko ya zanto hadisun nafs. Menene hadisun nafs? Abin da zuciyarka take labarta maka. Wani lokacin tunanin da ka kwanta da shi na za ka yi wani abu, ko kana tsoron wani abu, ko tunanin wani abu, sai ya zarce sai ya fito maka a cikin mafarki. Kaga wannan mujarradu hadisun nafs, ba daga wahayi yake na Ubangiji ba. Ina fata an fahimta. Ashe kenan wannan zai nuna maka ka gane hikimar, sai manzon Allah ya koya maka abin da zaka kulle daranka da shi, hatta la tuhaddithuka nafsuka bima yasu'u ilaik, har ya zanto zuciyarka ba za ta labarta maka abin da zai munana maka ba. In ka zo kwanciyar barci, kai addu'o'in kwanciyar barci, ka kwanta da ayatul kursi, ka kwanta da amanar rasul, ka kwanta da qul a'udhu da qul huwallahu kafa uku uku. Kaga ai wannan insha Allah ba wani hadisin nafs, insha Allah shaytan din ma ba zai shafe ka ba. Za ka yi ta yin kyakkyawan mafarki ne na bushara. Amma duk wanda ya zo kwanta ba da waɗannan ayoyin ba, ba da alwala ba, kuma ya kwanta da rubda ciki, manzon Allah ce raja'atul maghdubi alaihim kenan, kwanciyar waɗanda aka yi fushi da su kenan, yahudu ba. Ba kwanta tsagen jikinka na da ba wani adab na barci da ka sani, kai ha kawai kake. To kaga wannan dole kai ta samun wasuwasi cikin barcinka. Lokacin ka tashi kana ihu cikin dare. Allah ya tsare mu. Wa kazalika yajtabika rabbuka wa yu'allimuka min ta'wil al-ahadith. Sai Allah ya ce wa yutimmu ni'matahu alaik, kuma Allah zai cika maka ni'imar sa gare ka. Wato annabi Yaqub ke faɗawa ɗansa Annabi Yusuf alaihi salam wannan ni'ima bin nubuwa ta hanyar annabta. Wa ala ali Yaqub, Allah zai cika ni'imar sa a zurriyar gidan Yaqub. Waye dai Yaqub din? Ba shi din ba kenan. Waye kuma ali Yaqub? Ba dan Annabi Yusuf na ciki ba? Wato kamar yana son labarin kar ya yanke, tunda labari ne mai daɗi, sai yake nau'anta zance. Allah zai cika maka ni'ima kuma zai cika wa zuriyar gidan Yaqubu ni'ima. Duk dai magana ɗaya ce, an gane ko? Kama atammaha ala abawaika, kamar yadda Allah ya cika ita wannan ni'ima ta annabta ga mahaifanka biyu min qablu, tunda su ne wa Ibrahim wa Ishaq, Annabi Ibrahim da Annabi Ishaq. Inna rabbaka alimun Hakim, lalle Ubangijinka alimun masani ne bi khalqihi dangane da bayinsa, hakimun sannan mai hikima ne fi sun'ihi bihim dangane da abin da yake san'anta musu. Allahu ya'lamu haisu yaj'alu risalata, Ubangiji ne yafi sanin inda ya cancanta ya sanya manzancinsa da annabcinsa. Wa huwa muqaddasun 'anil abathi, Ubangiji ta'ala a tsarkake yake, ya tsarkaka ga barin wargi ko abin da bai dace ba. Fala yada'u nubuwata illa fi nafsin qudusiyya, Baya sanya annabta sai a zati ko a gangan jiki wanda yake mai tsarki, irin gangan jikin Annabi Yusuf alaihi salam da sauran annabawa. An gane ko? A nan gurin akwai wani abu da ya kamata mu fahimta. Annabi Yaqub ya ce Allah zai cika ni'imar sa gare ka kamar yadda ya cika ala ali Yaqub, wato kamar yadda kuma ya ali Yaqub, kamar kuma yadda ya cika ta ala abawaika, akan mahaifanka biyu. Abawaika kaga tasniya ne na kalmar abun. Su wane ne mahaifansa biyu? Sai ce Ibrahima wa Ishaq, tare cewa waɗannan duka kakanninsa ne, ba uba a ciki. Wato wannan sai nuna mana a musulunci uba ana ce masa abu, kaka ma ana ce masa me? Abu. An gane ko? Amma kanin uba ko wan uba yana da sunansa, shine al'ammu kenan. An gane ko? Kanin mahaifi ko wan mahaifi kenan, sai a ce ammu idan namiji ne, in mace ce amma. An gane ko? Me yasa na kawo wannan? Wannan ya tunatar da ni ne jijiyan nan muna cikin tafsiri, sai wani dan uwa ke tambaya ta, ina nufin a Bauchi ba a nan ba, sai wani dan uwa ke tambaya ta cewa a waɗansu na cewa Azar ba shine mahaifin Annabi Ibrahim ba. Gashi ko Allah ya ce wa iz qala Ibrahimu li abihi Azara, wai sai su ce wai ba abihi ba, ba mahaifinsa ba ne, wai kanin mahaifinsa ne ko wan mahaifinsa. To kaga lafazin abu kuwa a larabce yadda yake zuwa cikin Qur'ani, ko dai uba ko kuma kaka, amma in dai ammu ne yana da ma'anarsa, in dai kanin uba ne ko abin nan wan uba yana da sunansa, shine ammu. Kuma gashi Allah ya hada su cikin aya ɗaya a cikin suratul Nur. Ubangiji ta'ala yake cewa wala ala anfusikum an ta'kulu min buyutikum aw buyuti abaikum aw buyuti ummahatikum aw buyuti ikhwanikum aw buyuti akhawatikum aw buyuti a'mamikum aw buyuti ammatikum aw buyuti akhawalikum aw buyuti khalatikum aw ma malaktum mafatihahu aw sadiqikum laysa alaykum junahun an ta'kulu jami'an aw ashtata fa idza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillah mubarakatan tayyiba kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum ta'qilun. Mahallu shahid ya ce wala ala anfusikum an takulu min buyutikum aw buyuti abaikum. Aba jam'i na me? Na abun. Sai kuma can ya ce a amamikum, a amam jam'i na me? Na amun. Inda a ce kanin uba ko wan uba duk ina cikin ma'anar uba, da aka ce aw buyuti abaikum, da ba sai an sake maimaita a amam ba, dan ya zama maimai ba tare da buƙata ba. Amma tun da aka ware su ya zama wancan daban wannan daban. Ashe kenan inda a ce annabi, inda a ce Azar ba shine mahaifin Annabi Ibrahim ba, wan mahaifinsa ne ko kanin mahaifinsa ne, da sai Allah ya ce wa iz qala Ibrahimu li ammihi Azara, da ba za a ce wa iz qala Ibrahimu li abihi. An gane ko? Jirgi tare da dai kar ka zanto cikin kafirai. Wannan ya nuna duk wanda yake kafiri bai hau jirgin ba. Dan ku sai yake hawa, ya ce sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma, shi kuma ya ce la asmu min amrillahi illa man rahim. Kafin ka ce ko ba wahala bainahum al-mawju fa kana min al-mughraqin. Da ƙarshe na cewa innabni min ahli, dana yana cikin ahli na. Allah ya ce innahu laysa min ahlik innahu amalun ghairu salih. Yayi mummunan aiki, dan haka maganar cewa ɗanka ne ta tashi daga aiki ba zai amfane shi ba. To wannan kuma sai ya kawo annabi Nuhu ci kasancewarsa annabi dan ɗansa ya zama kafiri. Kuma ga annabi Nuhu matarsa ta zama ba mutum ne kirki ba, ga annabi Lutu matarsa ta zama ba mutum ne kirki ba. Don Allah ya buga mana bayani, sai wannan ya cutar da su annabawan. Daraba Allahu masalan lil ladina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lutin. Da matar annabi Nuhu da ta annabi Lut kana ta ta abdaini min ibadina salihaini, amma fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allah shay'a. Za a ce da su ranar tashin kiyama udkhulan nara ma'a dakhilin wa qila udkhulan nara udkhula. Matar annabi Lut kenan da ta annabi Nuhu alaihi salam, za a ce ku shiga wuta ma'a dakhilin. Wannan ya cutar da annabawa? Kuma da Fir'auna ya zanto ƙwallo, ya zanto mara kirki, matarsa ta zanto ta gari, wannan ya cutar da matarsa? Bai cutar da ita ba. Ita da kanta take ta rabbi ibni li indaka baitan fil janna wa najjini min fir'auna wa amali wa najjini min alqawmi adh-dhalimin. Shi ya zama halakacce, gashi ita kuma Allah ya shirye da ita. Wala tazru wazratun wazra ukhra, ita ce ka'idar. Da haka wani annabi cikin annabawa dan mahaifinsa ya zanto ba mutumin kirki ba, ko kanin mahaifinsa ko wan mahaifinsa ko ɗansa ko matarsa, wannan baya shafan annabin karan kansa, baya kawo cikas ga annabi. Dan kowa za a yi masa hisabi ne gwargwadon aikinsa. Kullu nafsin bima kasabat rahina, kowa abin da ya ɗauka shi zai je jawo wa kansa. An gane ku?
To don haka kaga kenan ba a kiran mutum abu sai in ya zanto uba. Wani lokacin kuma har kaka ana kiransa abu, duk da cewa kaka din ma yana da sunansa a Larabci aljad, amma ana kiransa abu. Wannan saboda Alqur'ani ya nuna kama atammaha ala abawayka min qablu Ibrahima. Ha kuma lokacin da Annabi Yaqub ya tar ƴaƴansa ya musu abun nan, ya ce mata buzuna min ba'di qalu na abudu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaq. Sai suka lissafa waɗannan guda biyu a matsayin iyaye ga Yaqub, tare da cewa babansa din shine Ishaq, amma Isma'il kuma da Annabi Ibrahim ba su ne suka haifi shi annabi, amma suka ce ala abin nan na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima har zuwa ƙarshe. Ina fatan kun fahimta. To don haka dai wato ainihin kasancewar wani annabi mahaifinsa ya zanto ba mutumin kirki ba ko ba musulmi ba, wannan baya kawo cikas ga shi wannan annabi, baya rage masa matsayi a wajen Allah, saboda ka'idar wala taziru wazratun wazra ukhra. To mala ya ce fa in qulta hadhihi al-bisharat allati zakaraha Yaqub in kana qati'an bi sihhatiha innaha satakunu fi Yusuf falima hazina alayhi. Yace mai yiwa wani mai tambaya zai iya cewa irin wannan dangin bushara da Annabi Yaqub yake faɗa wa ɗansa Annabi Yusuf alaihi salam, in har a take yanke ya faɗa saboda hasken wahayi ya san wannan abin zai zo ya faru, lallai ya ji tabi karbuka wa yu'allimuka min tawil al-ahadith wa yutimmu ni'matahu alayk, ya san Allah zai cika masa ni'ima, to dan me ne yin bakin cikin abin da zai shafi Annabi Yusuf din? Ashe yana da garanti dai ƙarshe dai wal aqibatu lil muttaqin. Mai yiwa kana da dama kai wannan tambayar in ji malam. Yace idan mutum ya faɗa ka, me yasa mai da me za a bashi ansa kenan? Washtabaha alaihi al'amru, me yasa al'amari ya rikitar da shi? Wa khafa min ikhwatihi an yuhlikuhu, yaji tsoron kada ƴan uwansa su halakar da shi. Wa qala akhafu an yakulahu dhib, har zai zo ce ina jin tsoron kar kura ta cinye shi, wa antum anhu ghafilun, a lokacin da ku ba ku sani ba. Qala Ibn al-Khatib, Ibn al-Khatib ya ce wa jawabu al-jawab, wato ansa a nan gurin, innahu la yab'udu an yakuna qawluhu wa kadhalika yajtabika rabbuka mashrutan bi alla yakiduhu, li'anna dhikra dhalika qad taqaddama, wa aidan fayab'udu an yuqal innahu alayhi salam kana qati'an bi anna Yusuf sayasilu ila hadhihi al-manasib, illa annahu la yamtani'u an yaqa fil madayiq ash-shadida thumma yatakhallasu minha wa yasilu ila tilka al-manasib, wa kana khawfuhu bi hadha as-sabab, wa yakuna qawluhu akhafu an ya'kulahu dhib az-zajru fi haqqihi, ay bima yumkin lahum an yantabihu ilayhi wa ya'tanu bihi min ghairi ta'rid bima yusiru al-hasada fi nufusihim, wallahu a'lam. Jawabi guda biyu ne malaman suka bayar. Jawabi na farko suka ce eh, zai iya yiwa Annabi Yaqub alaihi salam yana sanar da cewa aƙiba din na iya tabbata ta ƙarshe ga ɗansa, amma fa da sharaɗin in ba su cutar da shi ba, da sharaɗin in ba su ci nasarar halakar da shi ba, to wannan za ta faru. To shi yasa sai ke faɗin abin da zai kuɓuta daga cutarwar tasu ko halakarwar su don ya kai ga wannan abin. Wato kamar cin nasarar zai zama kaza, za a cika masa ni'imar Ubangiji irin wanda aka yi a gidan mahaifinsa da kakansa da waye, wannan yana ɗaure ne da sharaɗin in ba su halakar da shi ba, in ba su ci nasarar kashe shi ba, sannan wannan za ta faru. Da haka sai yake faɗa masa wannan don ya yi ƙoƙarin kiyaye kansa daga farmakinsu ko kuma kisan da za su yi masa, don ya kai ga wannan. Wannan ansa ta farko kenan. Ko kuma ya kasance a'a, yana da tabbas din zai samu wannan abin da aka yi masa alkawali na za a cika masa ni'ima ta fuskar annabta da matsayi kaza da kaza, to amma fa tattare da wannan abin akwai wahalhalu. To kuma duk da haka ai uba baya son ɗansa ya samu wahala koya, to sai yake faɗa masa dan yadda yake ya ɗauki matakan da zai rage wa kansa wahalhalun, duk da ya san wahalhalun ba za su hana shi cin nasara ɗin ba, amma dai ya zai ya rarrage su, ya ɗan sassabe su har ya kai ga cin nasara ɗin kuma da ƙarshe. Shine dai ansa da malamai suke bayarwa.